Wannan ita ce ƙofar shiga makarantar haddar Alƙur'ani mai girma da koyar da ilimin addinin Musulunci da tarbiyya Islamiyya, wato Madrasatul Qur'aniyya Alnamuzajiya, wadda gidauniyar Kasim Umar Warure Islamic Foundation ta samar a unguwar Kabuga da ke nan birnin Kano. An buɗe makarantar ce a ranar Asabar ta 20 ga watan Janairu na shekarar 2024, wadda aka fara da ɗiban ɗalibai 60 da ake sa ran za su samu hadda Alƙur'ani mai girma cikin shekaru 3 kuma kyauta. Buɗe makarantar ya gudana ne a yayin wani ɗan ƙwarya-ƙwaryen bikin buɗewa da aka yi, wanda ya samu halartar wasu manyan baƙi, musamman malamai da iyayen yara, sai kuma mai gayya mai aiki Alhaji Kasim Umar Warure, wanda sunansa ne aka sanya wa gidauniyar, da kuma shugaban gidauniyar Alhaji Muhammad Kasim Umar. An buɗe taron ne da addu'a da kuma karatun Alƙur'ani mai girma domin samun albarkar littafin mai daraja. Malam Khalil shine wanda ya gabatar da karatun.
أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن، إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله، لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. صدق الله العظيم.
Ko da aka kammala karatun Alƙur'ani wanda aka yi da nufin taron ya samu ƙabuli, sai aka ɗora da jawabai. Alhaji Muhammad Kasim Umar shine shugaban gidauniyar ta Alkasim Umar Warure Islamic Foundation, wadda ita ce ta samar da makarantar, wanda ya yi jawabi kan makasudin da ya sa aka samar da wannan makaranta.
To alhamdulillah, dukkanin wanda ya ji wannan suna ya san irin ayyuka na alkhairi da wannan bawan Allah yake yi a koda yaushe, musamman hidimta wa shi wannan littafi mai girma, wato Alƙur'ani. Alhamdulillah, mun san shi dai ɗan kasuwa ne, to amma kuma dukkanin wani aiki na alkhairi, musamman a ce harka ta karatun Ƙur'ani, za ka tarar yana gaba-gaba wajen ba da gudunmuwa da kuma assasa ta. Wanda zan iya cewa tun muna yara 'yan ƙanana an hore mu akan wannan karatun Alƙur'ani mai girma, ba wai iya a yi masa hidima ko a ɗau nauyin malamai ko makarantu ba. Dukkanin wanda ya sani, in ka tashi tun asuba za a yi sallah, ba wanda zai koma bacci sai an yi wannan karatu na Alƙur'ani. Ai rana ta yi haka za a ɗebe mu a kai mu makaranta mu yi wannan karatun Alƙur'ani. Sannan da daddare bayan an je kasuwa an dawo aka yi sallar isha, aka yi sallar magariba, za a yi wannan karatun Ƙur'ani. Kuma dukkanin waɗannan abubuwa zai tsaya da shi za a yi su. Wanda kuma dukkanin wanda ya san shi, ko da a kasuwa yake, ba shi da wani abokin hira wanda ya fi wannan littafi mai girma. Ko da a yanzu za ka tadda shi, in dai ba wai ana cikin uzuri ko na huta ko ba, ba wani abu da ake yi fiye da wannan karatun Ƙur'ani mai girma. To shine gaba ɗaya kusan da family gaba ɗaya aka duba aka ga menene abin da za a yi domin a faranta masa, sannan kuma a ga wannan buri nasa ya cika, ba abin ya tsaya iya 'ya'ya da jikoki ba. Ta ya za a yi a ga wannan abin ya fita gaba ɗaya, an hidimta wannan littafi mai girma wanda aka assasa ita wannan makaranta a ƙarƙashin wannan gidauniya, wanda za a ɗau nauyin ɗalibai guda 60, wanda insha Allah makaranta za ta ɗau nauyinsu tsawon shekara 3 har Allah ya sa a ce sun haddace wannan littafi mai girma.
To shine kamar yadda kuke gani wannan makaranta da muke a ciki, wannan shine dai abu a taƙaice da ya ja hankalinmu muka ga lalle lalle wannan hidima da ake wannan littafi mai girma ya kamata a ce abin an ɗora shi ya tafi har bayan bayan mu ma insha Allah. Wannan adadi kuma da aka ɗauka na mutum 60 kamar shekara ta farko kenan, in ka duba za ka ga, in ka duba izifin Alƙur'ani za ka ga izifi 60 ne. To insha Allah muna sa rai shekara ta gaba za mu iya ɗaukan adadin surorin Alƙur'anin, haka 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 abin da ya ta tafiya insha Allahu har inda Allah kuma ya kai abin. Musamman kamar yadda muka sani shi aikin alkhairi duk sanda aka assasa shi ko bayan baka nan, to abin da muke ƙara yi wa Allah godiya shi ma kuma muke masa murna tun yana raye Allah ya sa ga abin an fara yi irin wannan hidima da yake da ƙin bacci da ake yi da ba dare ba rana ake hidimtawa Alƙur'anin. To insha Allah muna ga wannan lokaci ne da kuma abin zai ƙara ɗaukaka ya bunƙasa. Bayan godiya ga shi jagora na wannan tafiya, za mu miƙa godiya ga Alaramma Malam Khamis Abdulrahman, wanda tun muna yara aka koyar da mu wannan littafi. Kusan ko da yaushe kullum dukkanin wata hidima ta Alƙur'ani ana ƙara kwaɗaitar da mu, ana zaburar da mu muhimmancin da wannan littafi mai girma yake da shi. To muna ƙara godiya a gare shi, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya ƙara lafiya. Bayan haka kuma zan ƙara miƙa godiya ga kwamiti na malamai wanda muka ɗau tsawon lokaci muna ta wannan shirye-shirye. Kamar yadda muka ga Allah ya tara mu a wannan waje yau, kusan watanni da yawa da suka wuce muna zama ta ganin cewa Allah ya nuna mana wannan rana da za a assasa wannan abu. Kuma kamar yadda za ku gani mun taƙaita gayyata saboda muna ganin ba wai abu ne da za a zo a tara al'umma ba tukunna. Yanzu taron zai fi mai da hankali ne wajen ƙara wa iyaye da malamai da ɗalibai sani akan shi wannan abin alkhairi da muka zo muka assasa. Akwai abubuwa da yawa da za su biyo bayansa. Ba za ka kawo ɗanka yau kawai gobe a ce ka zo ka ɗauke shi ya haddace Alƙur'ani ba, a'a, dole akwai abin da malamai za su yi, akwai abin da kuma su ma iyaye za su yi, dama kuma ɗalibai su kullum a cikin abin suke, wanda insha Allah za a ji bayanai sosai daga bakin principal na wannan makaranta. Bayan haka kuma su ma iyayen zan miƙa godiya a gare su ta aminta da suka yi da mu. Dukkanin wanda ya yarda ya amince maka ya kawo maka ɗansa yana ganin za ka ba shi ilimi da tarbiyya, to shi ma wannan abin ka gode masa ne. Sannan kuma a taya juna ganin cewa an tabbatar da wannan abin, mu taya juna da addu'a. Kamar yadda na faɗa yanzu ba wai taro muka yi ba, a'a, ƙara juna sani muka yi. Ranar da za mu yi taro insha Allahu shine ranar da aka ce ga waɗannan ɗalibai Allah ya cika mana burinmu sun haddace wannan Alƙur'ani mai girma. To ranar sai mu yi walima, mu yi taro, mu nuna duniya cewa to alhamdulillah ga abin da Allah ya albarkace mu da shi, domin kuma a ƙara zaburar da wasu. Saboda yanzu abin da yake faruwa, Bahaushe yake cewa turan gini turan zane. Yanzu kusan ƙasanmu ana fama da matsala ta tsaro, ta ɗauɗarewar tarbiyya da abubuwa da yawa. To irin waɗannan abubuwan muka rasa. In ka duba ka ga a ce yaro tun yana ƙarami ka kimsa masa Alƙur'ani a cikin zuciyarsa, ban yi tunanin za a je a same shi a cikin 'yan shaye-shaye ba, ban yi tunanin za a je a same shi cikin 'yan ƙwacen waya ba, ban yi tunanin za a je a same shi cikin 'yan fashi ko wani abu ba. To da a ce al'ummar musulmi za mu gane yara tun suna ƙanana mu dinka ba su irin wannan tarbiyyar, mu horar da su akan littafin nan mai girma, to insha Allah tun daga nan za mu ga cewa al'ummarmu za ta gyaru, za mu samu zaman lafiya, za mu samu yalwata arziki. To amma yaro zai ta yawo ya ta gararan ba ilimin addini, ba na zamani, ba na komai.
Kuma sannan ita wannan al'umma mu ce muna so mu ga ci gaba. To da wannan nake so na yi kira ga al'umma kusan gaba ɗaya, dukkanin wanda yake da wata dama. Da yawa muna ganin cewa sai ɗan siyasa ko wani shugaba ko wani mai kuɗi shine zai iya yin wannan aiki na alkhairi. Ba haka ba ne ba. Ko yaya ne a matsayinka yadda kake, akwai gudunmuwar da za ka iya bawa al'umma. Kuma kamar yadda addini ya gaya mana, mafi alkhairin cikinku shine wanda al'umma take amfani da shi. Kai ya zamana kullum za ka zauna a majalisa kana zagin shugabanni, kana zagin waye, kuma kai ne babban matsala al'ummar. A layinku ko a gidanka akwai gudunmuwar da za ka iya bayarwa domin ka ga cewa an gyara ita wannan al'ummar. To amma idan ba mu fara irin waɗannan abubuwan daga ƙasa ba, to fa gyaran ba zai taɓa samuwa ba. In dai za mu zauna mai ta zagin junanmu ne, ko muna tsinewa junanmu, ko muna wane ne, to dukkanin wannan abu ba zai haifan mana da ɗa mai ido ba. Da wannan nake kira gare mu gaba ɗaya, kamar yadda ne godiya ga kwamiti na malamai, Allah ya gani irin gudunmuwa da suka bayar har aka zo irin wannan rana. To da wannan nake ƙara kira ga iyaye domin a ba da haɗin kai 100% na ganin cewa wannan aiki na alkhairi da aka assasa, kai ya zamana a ce an sare wa mutane gwiwa wajen ko ƙin zuwa da wuri ko wasu abubuwa irin wannan.
Alhaji Kasim Umar kenan. Malam Hassan Musa Sha'ibu, wanda shi ne yake a matsayin shugaban makarantar a gurin taron, ya yi jawabi ne kan irin dokoki da tsare-tsaren da makarantar ke da su.
Da zai karatu kyauta ba ko a bashi abinci kyauta. Ka kalli yaya ɗanka zai ginu ya zama mutum, shine abin kalla. Yaya ɗanka zai ginu ya zama mutum. Ko me ka kashe,
Komai wahalar da ka sha, in dai ɗanka ya zama mutum, baka yi asara ba. Amma ko nawa aka kashe masa kyauta don an ɗauke maka wani nauyi, idan ya kasance ya zo ya ɓata lokaci ne a banza, menene riba? Babu riba a ciki. To saboda haka sai muka ƙirƙiri tsari na tamhid, cewa yaran da muke ganin ba su cancanta ba, to a ajiye su a ɓangaren tamhid, a ba su wani horo na musamman. Ta yiwu horon nan ya kai wata 9, ta yiwu ya kai shekara 1. Yanayin yadda muka ga cancantar yaro, za mu ɗauke shi mu mai da shi ɓangare na tafi na kyauta. Sannan sai akwai ɓangare na islamiyya, kamar yadda jagora ya bayani cewa waɗanda ba su samu dama ba suna zuwa makarantu na boko ko kuma suna da wani uzuri, za su zo ɓangare na islamiyya su karatu. Ba sa so wannan a makaranta mai albarka ya kubce musu karatun da ake so a bayar. Sai aka ba su dama cewa ɓangaren islamiyya su zo su yi shi, amma shi ma a tsari na biya, ba kyauta ba. Sannan kuma wannan makaranta idan an kalla za ga ta bambanta da shauran makarantu ta wasu fuskokin. Makaranta ce ta islamiyya, amma sai aka yi mata wani tsari na zamani, aka sa wasu dokoki da sharaɗai don ta bambanta da shauran makarantu kaɗan. Na iya cewa tsangaya ce ta Alƙur'ani, amma ne a zamani, tana da target duk shekara kaza za a fitar da kaza, wanda bai kaza ba za a ajiye shi a ɓangare kaza. Ba kawai za a yi karatu ne kara zuba ba. Mu ɗan adam Allah ya halicce mu da tsari. To saboda haka ya kamata a ce mu muka fi kowa tsari. Idan ya zamto kawai muna tafiya kara zube, to babu inda za mu. Dole Allah ya halicce mu da tsari. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Haka Allah ya ce ya halicce mu a cikin mafi kyawun ma tsari. Duk halittarsa babu wanda ya halitta da tsari kamar mu. Shine taqwim, timetable, calendar da tsari. To saboda haka muka ga dacewar mu ma mu bi tsari. Abin zai yiwu ba ba zai yiwu ba, amma me muke buƙata? Haɗin kai na al'umma da haɗin kai na iyaye. Iyaye su ne suke da gudunmawa ta rashin bawa makarantu haɗin kai kashi 60 zuwa 70. Duk malamin da yake cikin karantarwa ya san wannan, ya san wannan. To saboda haka muke kira da iyaye sai sun ba mu haɗin kai. Idan ba su ba mu haɗin kai ba, abin ba zai yiwu ba. Shi malami shine mai irshadi, mai nuni, mai ɗora ɗalibi a hanya. Amma idan ya nashi aikin ya gama, idan ɗalibi ya tafi gida fa, idan uba bai ba shi gudunmawa ba, Zai zamto ya rusa masa aikin, ya yi aiki amma ya ɓata. To saboda haka iyaye muna buƙatar sai sun ba mu haɗin kai. Sannan akwai tsari na biyu da muka sa cikin dokokin ɗaukan ɗalibai a nan, wasu suna ta tambaya a kai, shine karatu da muka ce za a yi da riwaya ta Warshi. Wanda ya sani, kamar yadda na yi bayani cewa wannan kamar tsangaya ce ta Alƙur'ani amma a tsari na zamani, sai muka ga dacewar mu zaɓi riwayar Warshi. Tana cikin riwaya da take mutane ba su waye da ita ba, saboda da yawan mutane ba su ma bambance me ake kira riwaya ɗin. Riwayoyi ne guda 20, kira'o'i guda 10 wanda suka tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wanda yake ahlin Qur'ani ne ko yake bibiya al'amuran Alƙur'ani zai sani. Ƙasashe zaka ga wasu ƙasashen suna amfani da riwayar Warshu, wasu ƙasashen riwayar Hafsu, wasu ƙasashen riwayar Duri, wasu ƙasashen riwayar Susi, wasu ƙasashen Qalun, haka dai. To sai muka ga dacewar, tunda mu a cikin asali na wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya, an fi karkata ga riwaya ta Warshu musamman a da. Yanzu da zamani ya zo sai kasance Hafsu ta yi galaba a kai. To sai muka ga dacewar mu ɗau riwayar Warshu, za ta taimaka mana saboda tana cikin wadda take gogar da yaro, tana da wahala. To amma kuma idan ya kasance mutum ya saba da ita, zai ga duk wasu riwayoyin su ne mai sauƙi. To sai muka ga mu ɗauki riwaya ta Warshi mai amfani da ita wajen koyar da yara. Sannan abu na biyu, wannan makaranta mai albarka ba wai iya ilimi na Alƙur'ani za ta ba wa ɗalibai ba, za ta koyar da su ladabi da tarbiyya. Bi ma'ana za ta ɗora yaro akan suluki, yaro ya kasance da ka gan shi kai ba sai an ce maka wannan yaron mutumin kirki ba ne ba. Shi ne abin da muke so.
Malam Hassan Musa Sha'aibu kenan, shugaban makaranta. A yayin da taron ya ci gaba da gudana, an kuma bawa Malam Kamis Abdulrahman, wanda malamin addinin Musulunci ne a nan birnin Kano, dama domin ya yi tsokaci ko yin bayani kan mahimmancin neman ilimi.
Kan makarantarmu duka gaba ɗaya duk suna da ma'ahadai. To alhamdulillah, mala Abba Allah ya yi mai nutsuwa dama tun ina kankane kankane ba sosai. Allah ya ba shi nutsuwa wallahi. Allah ya sa masa albarka a cikin rayuwarsa da kuma 'yan uwansu zuga su Mala Hassan. Wallahi wallahi alƙur'ani kenan. Abba da duku duku ike zuwa tun da ma muka ba na karatun a can. Mun gama tun da bai gama haddasa ba. Da sassafe zai to ya hawo keke ko babur ya zo gida mu fito, da a masallaci ma muke tafiya mu yi, sannan mu sallame shi kuma da gida. Sai ya zama sai kuma biyo masallacin ma ta gagara, sai gidan, a gidan dai muke yin karatu. Sai da yaron nan ya samu ƙur'ani. Akwai yar uwarsa Amina, ita ma ta samu ƙur'ani. To saboda haka ga ba mamaki duk abin da zai yi an sanar da shi alƙur'ani kuma an sanar da shi rayuwa. To alhamdulillah, kamar da aka ce yi magana kan alƙur'ani, to zan faro daga shehi na tukuna, Mala Aminu. Shan Mala Aminu wallahi ba abin da yake gaban sa ba Allah ba da manzo Allah tabbas. So da aka muna Gwammaja aka fara karatu shekara kamar 40 da wani abu kenan. Daga nan muna yi muna yi muna yi, ranar kawai sai ce Malam Aminu ce zan tashi daga unguwar nan. Ya ce to malam ina za ka? Ya ce zan tafi wallahi ba sai inda za ni ba, amma daji zan tafi. Ya ce to.
Malam Kamis Abdulrahman kenan. Alhaji Garba Sumaila shine ya biye masa da yin jawabi kamar haka.
In taya Malam Abba shi kansa murna da kasancewa yin nasara a wannan niyya tasa har ta kawo ga wannan matsayi da ake ciki. In kuma yi wa dukkan iyayen Yaran da suka turo 'ya'yansu nan da kuma wanda za su turo nan gaba, su ma ina taya su murna, domin mun zauna da hadiman wannan makaranta, na ji manufa ta su, na kuma ji niyya ta su, na ga kuma azama ta gaske daga gare su. Takaici da nake yi wa kaina a ƙarshe kuma nake yi wa kaina murna. Wallahi da an kula lokacin da na zauna a gurin nan, sujada na yi ta godiya ga Allah, ba a ƙasa ne ba, amma Allah ya san na yi sujadan nan, na kuma gode masa. Me dalilin wannan? Duk wanda yake nan kamata yi bacin ya taya mahaifin Malam Abba murna da shi Malam Abba, ni kaina ita ya ni murna. A farko ina taya marigayi Alhaji Adamu Sumaila, shine mamallakin wannan waje. Lokacin da buƙata ta taso masa, mutane da dama sun nemi in mallaka musu, babu irin farashin da ba a miƙa a gare shi ba. Ya ce a'a, ɗan uwansa a Garba Sumaila shi yake so ya mallaki wannan waje. To mallaka ta wannan waje ya haifar da abubuwa da yawa. Na yi baƙin jini, na yi farin jini, akwai abin da ba zan iya faɗi ba, amma na gode Allah, yau wannan waje shi ya samu daraja irin wannan ta hanya ta. Wallahi, wallahi, wallahi na rantse har sau uku da Allah ya kaddara cewa Malam Abba wannan ita ce niyya tasa. To in zan sai da gurin nan miliyan 10, ni kuwa zan iya bar masa shi a miliyan 5. To amma Allah ya ga niyyata, na ƙudiri wata niyyar kuma daban akan dai wannan makaranta, tun daga niyya ga kuma zahiri na gani.
Ko da Alhaji Garba Sumaila ya gama jawabi, sai kuma guda daga cikin iyaye da ya samu halarta, wanda ya yi jawabi a madadin iyaye, wato Malam Sharu Sagiru, ya yi jawabinsa.
Sai ce na bin Malikiya ne, sai to ka je karanci Warshu, dan tana da wani irin, duk ruwayoyin suna da albarka, suna da kabuli, amma hakika Warshiya tana da wata irin albarka, kuma sannan tana da bibiya. Idan ka riƙe ta ba ta saurin kubucewa a cikin karatuka, sai dai tana da wahala. To wannan shine abin da ya zamanto ya bani daɗi da kabuli da jin wani irin lamari. Kuma tsarin da aka sanya, ina ganin nan gaba kaɗan kamar gurin nan ya kaɗan. Lalle lalle ya yi wani abu mai girma wanda a dai Najeriya dai, ko mu ce a Kano, ba makaranta mai tsari irin wannan tsarin. Muna neman Allah ya sanya albarka a ciki, ya kuma sanya malaman matuƙar tsoron Allah, farmar sai na Muhammadu Rasulallah. Na kuma janibi na Alkur'ani, mutum manta yake, duk a cikin halittun da Allah ya yi, babu halitta da Allah ya lamuncewa a cikin halittu, ba halitta da Allah ya lamuncewa Alkur'ani irin mutum. Domin duk girman rufani ko mala'ika ba zai ɗauka Ƙur'ani izo 60 ya riƙe ba, sai ya ƙone wallahi. Mala'ika ya ɗauki Alƙur'ani izo 60 ya rungume, sai ya ƙone. Rufani ya ɗauki Alƙur'ani izo 60 ya rungume, sai ya ƙone. Ɗan adam aka lamunce wannan, to kuma bai kamata ya wasa da irin wannan daraja da falala. Sirrin annabawa duk da Allah ya sauka ya tattare shi a cikin Alƙur'ani, sai kuma aka tattare a cikin mutum. Haka wannan abu ne mai girma, mai daraja, mai kabuli.
Da kammala jawabin Sharu Sagiri ne kuma sai aka mayar da abin magana ga mai gayya mai aiki, wanda domin sa ne aka buɗe makarantar, wato Alhaji Kasim Umar Warure, wanda ya samu wakilcin Malam Hassan, kuma ya yi jawabin godiya a madadinsa.
Aka zaɓi sunan shi baba aka sa a wannan foundation, shi ma muna matuƙar godiya akan haka. Allah ya saka da alkhairi.
Duk wani abu da zai kawo tasgado a wannan tafiya, Allah ya kawar da shi. Kuma duk wani jawabai da za a yi, malaman tuni sun riga sun yi shi. Saboda haka muna godiya a gare su, Allah kuma ya saka musu da alkhairi, saboda sun yi mana hidima da yawa a rayuwarmu wacce ba za mu iya biyan su da ita ba, kuma ba za mu iya saka musu da wani abu ba face addu'a da muke yi musu. Saboda Malam Hamisu shine wanda ya ɗauke mu ya kai mu makaranta wajen Malam Aminu. Mun sha gwagwarmaya sosai, mun zauna mun yi karatu har muka yi sauka. To wannan duk wanda ya maka wannan abu ba za ka taɓa manta da shi a rayuwarka ba. Saboda haka muna miƙa godiyarmu a gare shi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Shi kuma Malam Aminu da ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya kai ladan kabarinsa, ya sa aljanna makoma a gare shi. Shi kuma mahaifinmu, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Duk wani abubuwa da ya dasa na alkhairi, Allah ya sa su ci gaba su ta tafiya. Dukkanin wani abu da yake yi na alkhairi, Allah ya karɓa ya cika masa, Allah ya kare shi da lafiya da zama lafiya. Malam Abba kuma Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ci gaba da taimaka masa a cikin al'amuransa. Iyayen yara da sauran mutane da suka halarci wannan waje, muna miƙa godiyarmu a tare da su, Allah kuma ya saka wa kowa da alkhairi. Su kuma yara da aka kawo su wannan makaranta, Allah ya sa su zama haziƙai, su zama masu fahimta, su zama wanda za a yi alfahari da su a cikin al'umma baki ɗaya. Allah ya nuna mana lokacin da su ma za su ginu su zama wasu, su ma su yaɗa wannan alkhairi kamar yadda ake ƙoƙarin dasa shi a cikin zukatansu, saboda yara su ne manyan gobe. Allah kuma ya ƙara wa iyayensu ƙwarin gwiwa su ci gaba da taimakawa wajen tafiyar da wannan al'amari. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bisalam.
Malam Hassan kenan. Ba iya ɓangaren karatun Alƙur'ani ne kaɗai ke da makarantar ba, akwai ɓangaren samun horo na musamman ga ɗalibin da ke son yin hadda Alƙur'ani amma bai samu cancanta ba a wannan karan. Akwai kuma ɓangaren koyar da karatun Islamiyya. Gidauniyar Kasim Umar Warure Islamic Foundation ta saba ayyuka na jin kai, musamman taimakawa marayu da marasa galihu da kayayyakin abinci da sauran abubuwa da suka shafi rayuwar al'umma.